أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم، وشارك.
In zada mu'ajjalan bi qimatihi. Haka na muna zancen dai kan kirala. Shi wanda yake aikin kirala ya zama shariki, abokin tarayya ga mai dukiya. A yaushe zai zama abokin tarayya? In zada mu'ajjalan, idan ya ƙara mu'ajjali bi qimatihi. Da ka bashi dina 100,000, sai je wajen siyan kaya, sai ce a bashi na 150,000. Ai ya ƙara masa 50 ko? To 50 ɗin a ƙimarta za a ƙara, sai a ce to yanzu misali a ce yanzu kuɗinta abinda aka siya na 50, na 50,000 ɗin nawa ne? Aka ce ai shi ma 50,000 ne ƙimarsa. To sai a ce yanzu kuɗin kaya na dukiya 100,000, kuɗinsa na mu'ajjali 100,000. Yanzu an tashi raba riba, sai farko sai a raba ta gida uku. Rabo ɗaya sai ce to wannan nawa ne ni kaɗai. Sannan wancan rabon kuma dama na 100,000 shi kuma da ni da kai za mu raba, dama haka muka yi. Saboda haka shi shariki ne, wancan nasa nasa ne shi kadai, wannan kuma naku ne kai da shi. Abin da yasa aka ce haka, saboda wannan mu'ajjalin da za a ce an yi asararsa, shi zai biya, ba wani mai dukiya. To tun da haka ne riba ta kuwa.
سفره.
To kuma ya halatta yau shi mutum wanda ka bashi kuɗin kilala ya yi tafiya, amma in zai tafiyan nan da sharuɗa ga su nan.
نعم، إن لم يهجر عليه قبل شغله.
In dai bai hajar gare shi ba kabla shagalihi, ka gane, bai ce kar kai ba. Wato mutum ne, ka gane ko, sharuɗa guda huɗu ne. Na farko, lalle idan ya halatta in ka bashi kuɗin kilala ya tafi wasu garuruwa je so kaya, amma idan baka ce kar fa ka in ji ka bar garin nan. Idan ka ce masa haka, to ba da mai fita ya bar nan garin. In ya fita, duk abin da ya samu dukiya sai ya biya. Ɗaya kenan.
نعم، والفعل.
To cewa shi kenan, wannan shine kenan. Ko kuma ya ce wa fali ka bani kuɗi na kirala wa qad wajadtu me Ashari, na samu wani abu mai hazan siya.
قد وجدت رئيسا.
Aka ce kirala ta yi. Aka ce ah, to jiya muka ce wanda ya faɗi wannan yace gashi na samu kaya a wajen wani, zan je in siya, aka ce kirala ta ɓaci, sai da koma ujratul misli. To yau kuma aka ce kirala ta yi, aka ce farkin su shine jiya ya ce abu kaza na samu a wurin wani, wannan ko bai faɗi wajen wanda ya bai faɗi a wajen wanda za a siya ba, bai faɗi kuma abin da zai siya din ba. Kawai cai ba ni zan je in sai kaya, bai faɗi sunan kayan ba, bai faɗi a wajen wanda zai siya ba, shi za ka ci kirala ta yi. Wancan ko ya faɗa wajen wanda zai siya, kuma ya faɗi abin da za a siya, shi za ka ci kirala ba ta yi ba, ujratul misli za a yi.
وبيعه بعرض.
Kuma ya halatta kayan kirala ya sai da shi da urilla. Ya ba a ce wai duk abin da zai siya sai dai ka siya karɓi kuɗi farin ƙarfi. A ya so urilla kuma sai da urilla.
ورده بعيب.
Kuma ya samu idan ya sai kayan na kirala ya ga aibi, mai ce wannan amayar bayi da kyau, ba ma so.
Allah
Ba sai ya shawarci mai dukiya ba. Ko mai dukiya ce a'a, ya samu ce a to ni zan mayar. Ko mai dukiya ce ba shi a'a, sai ya samu ya mayar, ba sai ya saurari mai dukiya ba.
وللمالك قبوله.
To shi kuma yau mai dukiya ya samu ya ce a bashi, ya ce a bashi kayan ma gabaki ɗaya.
نعم، إن كان الجميع.
Amma da sharadi guda biyu. In ya zama duk gabaki ɗayan illar, wato mai ake da suna, aibin gabaki ɗaya ne.
والثمن عين.
Kuma sanda aka sai abin da kuɗi da ƙarfe aka siya. Idan mutum ka sai abu da ƙarfe, sai aka kawo, da aka zo sai aka ga aibi, to sai shi mai dukiya ya ce ni a bani kayan. Sai aka ce a me yasa ba za ka bar shi ya je ya raddi bai? Ce ai idan na ya mayar ƙarfe za a bashi, in aka bashi ƙarfe kuma ai kuɗi sun koma fari. Shi kuma ka'idar wurin kiralan aka mai abu fari za a iya raba, za a iya ce an daina. To ni kuma na son a daina, da haka sai ya samu shi ni aka a bani. Amma da san da ya sai kayan da urilla ya siya, shi aka bashi urilla, to idan ya zo ya ce zai mayar, ko da mai dukiya ya ce a bashi, ya samu shi ba zan bayar ba, dan na mai ma urilla zan kuma karɓa. Ai an gane ko?
ومقارنة عبده.
To kuma ya halatta yau kana da bawa ka ɗaura maka kirala, ba komai dan ka ɗaura maka kirala bawan ka, ba wani abu.
وأجيره.
Ko kuma ka ɗauko mutum ya maka aikin gini, kuma ka ce ka bashi kuɗin kirala, ba komai.
ودفع مالين.
Kuma ya halatta ka ba mutum kuɗi guda biyu, ka bashi 100,000, bayan ya tafi kashe gari kashe zo bai fara aikin ba, ka ce ga kuma 200,000. Kuɗi duk kirala ce, ko ce duk kirala ka kira shi daban-daban, ya halatta.
نعم، أو متعاقبين.
Wannan fa rana ɗaya kenan. Wannan to wancan kai a rana a lokaci ɗaya ne, ko ma da aiki ba ne, ka bashi yau, an jima da yamma ko gobe ka koma bashi, mutu aiki ba ne kenan. Wancan a ka bashi 10,000 ya karɓa, ka ce ga kuma ga dubu mai tan, shine wancan kenan na farko. Wannan ko a abu ta aiki ba ne, ka bashi yanzu, in an jima ka koma bashi, amma fa bai ciniki da dukiyar farko ba, ya halatta.
وإن بمختلفين.
Kai ma wannan fa ya halatta ko da mutalifai ne, da ka bashi 100,000 Kace in an samu riba a raba rabi da rabi. Bayan ya tafi ya dawo, kace kai ga dubu mai tan, amma an samu riba ni sulsani, kai sulusi. To ko haka ne ya halatta.
In شرطا خلطا.
Amma fa sharadi a wannan ba sai sun sharadanta haɗa dukiyar ɗaya kenan.
نعم، أو شغله.
Ko kuma a'a, shi wanda ka bashi dukiyar ta farko har ya riga ya yi mu'amala da ita, ya sai wani kaya da ita, amma shi kuma da aka bashi ta yin ba a ce a haɗa da wancan ba, a ce wa nawa za a ce da mana wawi da yasa ɗin nan.
إن لم يشترطه.
To in tunda bai shaɗan ba, aka ce ba za a haɗa ba, to shi ma yayi.
كنزول الأول.
Kamar yadda ma ka bashi dukiya ta farko, ya je ya sai da sun ya da ya sai abin ya sayar, kuɗin sun dawo fari, sai kuma ka ta biyu zaka bashi. To in dai ka to ya halatta, amma sharadin sa in sawa, idan wannan dukiyar ta farko ta yi daidai da asalin dukiya, ba riba ba hasara. Ka gane ko? Ka bashi 100,000, ya sai da kayan 100,000, ba samu ƙari ba samu ragi ba. Sannan kuma ta biyu, kuma sharaɗin ta biyun da ka bashi kuma ka ce daman wancan ta farko an samu riba rabi da rabi, wannan ma da ka bashi rabi da rabi, kada ya zama an samu saɓani a ce wannan sulusi da sulsani. To in haka ne, to ba za a haɗa ba, ba za ta yi ba.
نعم، واتفق جزءهما.
Shine a jizu ina su wai kai shine ya zama wannan yadda ka ce wancan rabi da rabi riba, wannan ma rabi da rabi riba, to ya halatta.
واشتراء ربه منه.
To ya halatta kuma ubangijin sai ya siya mini a wajensa in saha. Ka gane ko? Kai mai aikin kirala, sai mai dukiya ya zo ya ce, kai me kake so ne? Ya ce kaza ina so zan siya. To ya halatta sai a wurinka, amma shi da in sahihi ne. Aka ce ma'anar ciniki sahihi, kar a yi masa ragi. Yanda ake sayar da kowa haka za a sayar masa. Dan idan aka yi masa ragi nasa saboda dukiyarsa ce, to kamar ya fara karɓar riba tun ba gama kirala ba kenan. Ko ai shari'a tana kallon ka, mala riba, muna kallon mutum.
وشراؤه ألا ينزل واديا.
Kuma ya halatta yau mutum ya baka kuɗin kirala, ya ce da kai ina zaka? Ka ce za ni jeji kaza. Ya ce to kakka je jeji kaza da dabbobin nan, dabbobi kaza, saboda akwai kwakwabi. Yanzu kuma a ce yanzu a ce akwai yan kidnapping, kar ka je wajen. To ya halatta ya gaba shi kwakwabi wani tsiri ne, wannan dabba ta ci tana mutuwa. To ya samu ce kar ka je wajen, shine sharadin.
أو يمشي بليل.
Ko kuma ya ce kar ka yi tafiya da dare, akwai yan fashi, shi ma ya samu ya gaya maka, kuma ba za ka yi ba.
أو ببحر.
Ko kar ka tafi cikin kogi, dan kar a je a dilmiya kuma dukiya za ta halaka. Ya samu yi maka wannan sharadin.
أو يبتاع سلعة.
Ko kuma na ba kuɗin nan, duk abin da zaka karka sai iri kaza, abu kaza, dan in sai shi ba a ce riba, asara ake yi.
ولمن إن خالف.
To waɗannan abubuwan da muka ce Allah Allah yanzu la wadiyan aw shi bilailin aw ibarin aw ta asilatan, din ya saba sai ya biya.
فأن زرع.
Bi mawli jawrin lahu, kamar mutum ne ka bashi kuɗin kirala, sai ya je inda zai shuka shuka, kuma wajen aka zalunce shi, aka samu asara, sai ya biya.
أو ساق لموت.
Ko ya je musaka aikin rafi, aka inda za aka zalunce shi, aka zalunce shi, sai ya biya.
أو حركه بعد موته عينا.
Kai ko mutum ne ka bashi kuɗin kirala, ka san a siya a siyan ne ko? To ya sayo kaya ya siyar, suna ƙarfe kawai, sai mai dukiya ya mutu. To abin da ya kamata a yi sai to ai yanzu da mutuwarsa ta koma haƙƙin magada. To sai a lokacin sai kuma ya tafi zai je iso kaya, sai aka sace, sai ya biya. Tunda daga sanda ya mutum ta zama haƙƙin magada, ba haƙƙin mai dukiyar ba ne yanzu. Saboda haka ba da, amma da ya sayo kayan bai sayar ba, sai mutumin ya mutu, to wannan ya je ya siyar, tunda ba su koma ba su zama farin ƙarfe ba, to ya samu ya siyar.
أو شارك.
Ko mutum ne bila izinin, ko mutum ne ka ba shi kuɗin kirala, sai hada da sai shirka da wani, suka je sai aka hasara, sai ya biya.
وإن عاملا.
Kai shi wai ko amilin ni ka bani kirala kuma ka ba wannan kirala, sai na je na same ka na ce mu haɗa mu rinka yi tare. Ba fa shi mai dukiya na ce mu haɗa ba, duk dukiyarsa ce daban-daban. To in aka hasara sai an biya shi, ai ba shi ce mu haɗa ba. Ba ka ce ai wanda muka yi shirka da shi ma ai shi ma da ma'aikacin sa ne, to ba ruwan mu. Sai ce ai ban ce ka je ku haɗa ba.
أو باع بدين بلا إذن.
Ko kuma ya siyar ba da bashi ba izini, ka gane ko? Ka je ka sai da kayan bashi ba izini, kuɗi suka raka, sai ka biya.
أو قارض بلا إذن.
Ko kuma da baka kirala, kai ma sai ka je ka ba wani kirala ba tare da izini na ba, dukiya ta halaka, sai ka biya.
وغرم للعامل الثاني.
Inda halala aksara. Yau kuma shi amilul kirali mutum ne yana da kuɗinsa, sai ya kirawo na farko ya ce ga kuɗin nan na kirala 100,000, idan an samu riba kai rabi ni rabi. Da ya karɓa shi kuma sai je ba wani, sai ce in an samu riba a raba gida uku, kai rabo biyu ni rabo ɗaya. Ai yayi ƙari akan abin da aka yi masa. To idan aka je aka ci riba, misali yanzu aka ci riba 30,000, Inda a zancensa ne na farko akan mai dukiya, ai shi 15, shi wannan 15 kenan ko? To amma shi da zai ce shi karbo ɗaya kashi uku, ai shi kaga mai aiki 20,000 kenan, shi kuma 10,000 kenan ko? To yanzu aka je aka ci ribar 30,000 ɗin nan, shi mai dukiya sai ce 15 za a ban, tunda dama rabi da rabi da mita da kai. Shi kuma an ba shi rabi, shi kuma ya ce kai mai amini na farko, kai zaka cika masa goma, biyar ɗinsa, domin kai kace sulusi da sulsani za a yi, ai kai zaka cika, ai kai gagganci, saboda kai ne zaka cika masa biyar ɗin.
Allah saka.
Ka ba asara ma aka yi, mutum ne ka ba shi kuɗin kirala 100,000, kana ji ko? Da ya je sai sai aka sayar da shi 80, ba an faɗi 20 ba? Sai kira wani, sai ce da shi, kai je ka so kayan nan, ni na ga abin ko kaso bata karɓe ni ba ne. Da ya je sayo kaya, amma rabi da rabi aka yi, shi kuma wanda ya je ba shi ma sai ce rabi da rabi. Da aka je aka so kaya, sai aka sayar da shi 120. Nawa aka ci riba? A 40 kai, ai 80 ya bashi, an ci riba 40 kenan ko? To a ka'idar kirala, idan aka baka aka ce aka yi hasara, idan an ci riba sai an koma mayarwa. To shi mai dukiya sai ce to a mayar min da 20 ɗina. In an mayar da 20 ɗin, sai ce to saura nawa? Saura 20. Ce ban 10. In ya ba 10, kai kuma da ka tura kai za ka cika masa 10, dan shi a wurinsa 20 yake so zai karɓa ko? Ai kai ne ba ni na sa ka ba, kai ne ka je kai wannan aikin. Saboda haka tunda kai ka sa, kai za ka cika masa 10.
Allah saka.
Kai ba in kabala amali, wai ta hasaran ma ba wai ci a'a, da aka ba shi kuɗin ɗarin ma ba ma aikin ya ba, kawai wannan zai sa shi kuɗi a ciki, ka gane ko? Sai sa ci 20 ɗin ka koma 80, da ta yi 80 sai ya baka ba tare da ya mai da mai dukiya kuɗinsa ba, sai aka ci riba 40 ɗin nan, sai an mai da wannan 20 ɗin. Shi da riba ta su ce da mai dukiya da amilin sani, ban da amilin awali, wanda shi mai aikin kira na farko, shi ba kuma ba abin da za a bashi, ai to ba abin da ya yi daman.
Allah saka.
آخذ مال بتنمية فتعدى.
Kamar duk wanda ya riƙi dukiya ma dan ta ƙaru, wakili ne, sai ta'adda ɗin nan, ai suka ce a'a, ina ma dai ba ta'adda ba, a ce fa halafa. Mutum ne ka aike shi da kuɗi da abu, sai je siyar, ka gane ko? Da ya je sai ai ba sa shi kai ba. To da ka same sai aka samu na 10,000 ne, sai da 15,000. To riba kai zai bawa shi, tunda shi ai ba sa shi kai ba. In kuma aka yi asara sai ya cika, saboda abin da ai ba sa shi kai ba, saboda kai riba ba za a bashi ba. Kamar yadda wancan ba a bashi riba, shi ma wannan ba za a bashi riba ba.
سبا إنها وعن العمل قبله.
To ba inda ya ce da ya ba kuɗi sai ce amma kaka yi tukuna, zan baka, zan ce ka yi, kawai sai ka je kai kirala, to riba taka, hasara taka. Saboda domin yanzu, saboda in an sace sai ka biya, tun da aka ne, to in ka ci riba taka, in an yi hasara taka ce.
Saka.
To aka ce da ya ce da wa in jana kullum, da haka ya faɗa, idan kowane tsakanin mai dukiya da mai amiri da mai aikin kirala sai suka jinaya akan kuɗin kirala, suka fasa, kamar an so ba da suka fasa masa kai, an gane ko? Ko me an haza shay'an, ko kuma cikin kuɗin kiralar shi mai aikin kirala ya ɗiba ya yi bukatunsa, ko shi mai dukiya ya ɗauka ya yi bukatunsa, faka ajnabi, kamar wani mutum ne daban wanda yake ba su ba. Idan wani ajnabi ne yayi, ba sha zai biya ba, to su ba sai sun biya. Shi ne kamar ajnabi ne yayi, in mai dukiya ne sai ya biya, in mai aiki sai ya biya. Amma yanzu idan yanzu dukiyar nan daman dinare kamar wani ba aka riƙa ce kamar dinare 100 ne, aka riƙe 20, to yanzu kan dukiyar ba ya koma 20, ya koma 80. Yau a 80 yake ba, tunda an riƙe wani abu a ciki.
Saka.
ولا يجوز اشتراؤه من ربه.
To bai halatta kuma isiya da mai rabi shi ba yau kuma amilu shi ba ya je isiya a wajen ubangijin dukiya ba. Da aka ba shi kuɗin kirala, abinda zai siya din sai ya ga kana sayarwa kai mai dukiya, baya siya a wajen ka ba. Aka ce abinda ya sa da ya mika maka kuɗin, kuɗin sa ne, ai kuɗin sa ya dawo hannunsa. Duk abin da ya baka kuma kamar yanzu ya baka kirala kenan da urilla. Ai mun hana can baya, mun ce ba da kirala dukiyar ta zama urilla ko? To in ya baka kuɗin ka bashi urilla, sai a ce to yanzu dan wannan abin da ya siya ta koma urilla kuma. Shi za ka ce ba za siya wajen mai rabbul mal ba.
أو بنسيئة.
Ko kuma a'a, ba ya sai abu kuɗin kirala ya je siya ya ce da bashi ba da jinkiri, ya ce zan ka kuɗin, in ba ya masa izini ba.
وإن أذن.
Ko mai dukiya ya maka izini ka je ka siya bashi ba komai, to ba bai halatta ai haka ba. Ko kuma a'a, ka je ka siya abu saboda kuɗin ka na 100,000 ne, ka ce aka ce a to ai da zai zama muka gama cewa mutum ya siyo ko da aka ce ya wa sharaka ko in za da bi ajilin ko kuma yanzu a ce ba ya sai da aka sarrafa, aka ce ai wancan baka hukunci muka ga maka, wannan kuma hukunci aka kai yayi wancan ko idan yayi ga abin da za a yi ne. Ai ka ga farkin shi wancan mun ga maka in yayi ga abin ga hukuncin da za a yi, wannan kuma na ga maka hukuncin kar a yi haka, an hana. Amma idan yayi to sai mu koma can ba shi ne ya zama hukuncin ne ga abin da za a yi a can, ya zama shariki kenan in yayi.
Yawa, shine farke su.
Allah saka.
ولا أخذه من غيره كان الثاني يشغله عن الأول.
Kuma ba haka na ba ya riki da ka ba shi kirala kuma ya je karɓi kirala wani ba, in dai wa za ta shagala da shi gaban yin ta farko wannan ta biyun, to ba ya yi ba.
ولا بيع ربه سلعة بلا إذن.
Haka na idan shi kuma yau mai duki mai aikin kirala, kana ji ko, idan ya so kaya sai mai dukiya ya zo kantin ya tarar baka nan, to ba ya sai da kayan ba saboda takama kuɗinsa ne. Duk abin da ya sayar in ka zo ka samu kace na bata cinikin, kuma ya batu. Ai ba aikinsa ba ne, ba ruwansa, tunda kai bawa.
Allah saka.
وجبر خسره.
To ka ji fa, shi kun ƙa'idar kirala, in dai aka kirala ka ba mutum kuɗi, aka je aka ci aka faɗi, to in a cikin farko in aka goma aka sake ce riba, sai an mai da abin da aka yi asarar nan. Haka ƙa'idar kirala take.
نعم، وما تلف.
Haka na kuma idan ma ba wai hasara aka yi ba, a'a, sacewa aka yi, ko kuma a'a, wani kuɗin haraji aka zo aka caji abin da shi aka ɗiba aka bayar, to duk wannan an ci riba sai an mai da wannan kuɗin a ciki.
قبل عمله.
Ko shi ko ba ya fara aikin ba aka samu hasarar, ko aka samu duk abin da aka samu din, to shi ma yanzu an ci riba sai an mai da wannan asarar.
إلا أن يقبل.
Sai dai in dama da aka sai da ka fara cinikin, ka gane ko, an da aka yi asarar sai ka dawo masa da shi, yace ba ni kaya, fara noma da kisan yabanya, ba ni kuɗi na ya bayan ya karɓa, kuma kaza kai ta bashi baki kai sai kuma ya dawo maka da su. To yanzu 20 da aka yi asara, yanzu an ci ba za a cika ta ba. Yanzu tunda 80 ya baka, yanzu tunda haka ka karɓi 80 ka, to in ka koma masa 80 ka bashi, ba 100 ba, kamar da ka bashi 100 ba aka yi asara 20.
Allah saka.
وله الحلف.
To ya samu shi mai dukiya da aka ba da kuɗi 100 aka yi asarar 20 ko aka sace 20, ya samu ya cika 20 ɗin ta koma 100. Ya samu lamu lamu ya ne in ya ga dama ya haka.
إن تلف جميعه.
To idan kuma yau da aka ba da kuɗin gida sai gaba ɗaya aka sace,
لم يلزم الحلف.
to idan ka zo ka gaya masa sai ce to ga wata 100, to ka samu ka ce a ba zan yi ba. Amma wancan da ya baka aka yi asara ya cika maka, dole sai ka karɓa. Wannan ku da aka sara baki ɗaya ya kama wani kuɗin, ka samu ka ce ba zan ba, na fasa ni yanzu, ko ba zan iya, ni na ga abin ba da rabo a cikin wannan cinikin. To ya samu ce ba zai ba, amma a wancan dole sai ya yi.
Allah saka.
السلعة.
To kuma yau idan shi mai aibin kirali, kana ji ko, sai je so kaya, da ya siyo kaya sai ya zo je mai dukiya, ba ni kuɗin nan zan je na fara siyo kaya, sai ce ai sai aka tara an sace kuɗi. To shi kuma yanzu ciniki ya kama shi, shi da ya siyo kayan dole sai ya biya shi. To aka ce to idan an je kuma aka tarba da kokobo ba, aka ce abin bai da kokobo, to yanzu kayan a ce nawa? Sai a ce 100,000, a ce a je a sayar a kasuwa. Idan aka sai 120,000 sai a bashi 20, in aka sai 80,000 sai a ce sai ka cika 20 ana bin ka bashi.
Allah saka.
Muna kallon zaye.
وإن تعدد العامل.
To yau kuma idan mai amil kirali, mutum masu aikin kirali, sai ba mutum ɗaya ba ne, mutum biyu ne ko uku ko 100 ma, faribu kala amali, a wannan riba kamar aiki ne, gwargwadon aikin da kai gwargwadon riba da za a baka.
وأنفق.
In safara, haka da wa an faga dan ƙara gadan, wa an faga ya ciyar in safara da sharadi guda huɗu, shine mai sharadin guda huɗu. Na farko, idan mutum aka bashi kuɗin kirala, to zai ci a cikin kuɗin kiralar da sharuɗa guda huɗu. Na farko, in safara, ai in a hazafin safari, in ba yana zaune a gida ba, in zai yi tafiya, to ya ɗiba a cikin kuɗin kirala ya ci. Sharaɗi na ɗaya kenan.
ولم يبن بزوجته.
Kuma kai ya zama a halin tafiya da matarsa ya yi bina'i da ita. Yan ya daura aure da mace ya ci a cikin kuɗin, amma an hanya tafiya da a halin tafiyar, to tafiyar ta zama gidansa, to ba zai ci ba, kamar a gida yake. Ka ji sharaɗi na biyu.
واعتمد المال بغير أهله.
Kuma daban-daban.
واعتمد المال.
Kuma zama dukiyar za a iya yiwa a ci abincin a ciki bata kare ba, kuɗin masu yawa ne, don idan kuɗin kaɗan ne ya ci a ciki, sai cin abincin ma sai cinye dukiyar gabaki ɗaya.
بغير أهله.
Kuma kai ya zama inda za shi can, inda zai je akwai ahalinsa a can. Idan inda ahalinsa a can, aiki kamar gida za shi kenan, to in ba ya ci a hanya ba, ba kuma hajji za shi ba, in hajji za shi yawa ba ya ci a hanya ba, ko ya ce in ya je shi zai siyo wani, ko zai tafi yaƙi ne, duk ba ya ci a hanya ba.
بالمعروف.
To kuma har yau idan da aka ce ka ci fa kuɗin, sai ka ce ka kyautata, kar ka zama dan an baka kullum kullum ka so kaji, inda kuɗin ka ne ko ba za ka yi haka ba, ka ce ai banza ta faɗi ko, to kar mutum ya haka, ka kai yadda ya kamata da bil ma'rufi. Amma fa fil mal fa a cikin dukiya yake ba. Abin da ake nufi da nan wai da za ka je wajen abin da ya sunansa shagon da ake sai da abinci, sai ka ci abinci, sai ka zo gida ka ɗauka aka tara an sace, to ba za ka koma wajen mai dukiya biya ba, Sai a ce kai ake bi, saboda akan dukiya, akan kuɗin, akan dukiya yake, ba kan shi zai ce filmali, akan dukiya kuɗin cin abincin naka yake, ba akan mai dukiya yake ba. Inda akan mai dukiya ai sai a ce sai ya biya ka ko an sace kuɗi. Saboda kan an sace kuɗi yanzu ba shi kenan, ba na bin ana bin kuɗi, ba ruwan mai dukiya.
Allah saka.
واستخدم إن تأهل.
To kuma yau idan mutumin da ka bashi ya yake da suna kirala, sai zama dan sarki ne mai jin kai, wanda mai izza, kamar da shi yake mana gane da tarakin Kano, ya ce idan aka ci shi zai kirala, to fa shi fa ba cewa za ka yi shi fa, sai dai ka ɗauko masa mai hidima, sai dai koma gefe ya riƙe sharbinsa ina ba da umarni ana yi. To dole a ɗauko masa mai hidima, ba za a ce wai a cikin kuɗin za a ɗauko mai hidimar. Na ce kanka ce zai rinka ɗauka kayan na saukewa, a sai dai koma gefe ya rinka yana nuna ana yi.
لا دواء.
A ban da magani. Idan ka na ba kuɗin kirala, ba ka ci ayanci, za ka ci abinci ko ka ci abinci, ka sha ruwa, wurin kwana, ƙaho, duk kai a cikin kuɗin kirala, wanki, duk kai a cikin kirala, amma ban da magani. Sai magani wannan naka ne, ba za ka taɓa cikin kirala ba, saboda ƙaho ba mu sa shi a ciki, ban da ƙaho. Shi ƙaho in kai ba komai, amma magani, sai magani an je ko ka ganin likita ko sai magani, duk wannan yana kanka, ba ruwan, ba za ka taɓa kuɗin kirala ba.
واقتضاء إن بعد.
To kuma yau idan tafiyar tana kayi nisa, garin da ka je baka gama ba, har kayan ka suka buƙaci sai sun lalace, to ka ɗiba cikin gurin kirara ka yi tufafi. Kila in ba'uda din, in tafiyar ta yi nisa ne a wajen, ko kuma a tafiyar inda zaka je da nisan garin ne, tana da nisa inda za a je. An gane nisan, ko nisan tafiya ko nisan zama a garin, duk kowanne ya yi aka yi ka iya tufafi.
ووزع إن خرج
To an raba yau in haraja lihajati, mutum ne ya ce to a zan je in siyo kaya a gari a Kaduna, kuma dama ina da wasu yan uwana duba su, to sai a raba kuɗi, rabi naka, rabi da kuɗin kirala, tunda ai ka faɗi buƙatar ka. Idan ba a fara tafiya ba ne, in ba kai haka gashi nan.
وإن بعد أن اقترى.
Wata zawada kai, ko da bayan ya hayi raƙumin, ya ɗaura kayan zai tafi, ce da sassa aka ɗaura maka kaya, da sabon ce zai tafi, sai ce ai ko na je Kaduna da yan wani zan ziyarce su. To ko in dai faɗa haka, to in ya je rabin kuɗin sa, rabin kuɗin kirala, tunda shi ma zai buƙatar sa a can.
إن اشترى من يعتق على ربه.
To yau kuma idan shi mutumin da yake aikin kirala da ka bashi kuɗi je sai so ba wanda zai inta a wajen mai dukiya, kuma ya san cewa wannan ɗansa ne ko ɗan uwansa ne wanda ba zai mallake shi ba, ya siyo maka da gangan.
عالما. فعليه.
To shi ne aikin kirala yau ya zama ya antacce a wurinsa, ya biya ka kuɗinka in dai yana da wadafa, shi zai biya. To in bai da wadafa?
بيع بقدر ثمنه.
Da me?
وربه قبله.
Kaji fa, idan bai da wada sai a ce to shikenan, yanzu kuɗin ya yake? Aka ce da farko 80 aka bayar, aka yi yaya, aka siyo kaya, aka sayar 100, sannan aka yaya, aka je aka siyo bawa na 100. To ashe kaga kuma da mun an yi riba, za a raba da rabi da rabi. Yanzu kaga a cikin 100n nan nawa ne nasa? 10 nawa ne dangane da ta 10 dangane da 100 nawa ne? Ba ushiri ba ne? To sai a ce to yanzu shi bawan, sai a ce ko da bawan yanzu za a sai da shi, za a sai da shi, za a sai da 120. To ba ruwanmu da yanzu riba yanzu. Sai a ce a can dai sanda aka siyo kuɗin nawa ne na me na Amir Kirali? Aka ce 10 ne nasa, kashi 9 ne ba nasa ba. Sai a ce sai a zagaya a cikin mutane a ce wa zai sai kashi taran bawan nan? In ya sai kashi taran bawan nan, to kashi ushirin kuma ya zama ɗa wa ta baki.
وأعتق باقي.
Rago ya yi, ai sai tunda ai ya sai mugunta yayi, ba mugunta ba tsarin fako ba, ai tunda ya san zai yanta wajen mutumin da ya siyo masa, kuma gashi yanzu kuma ya shi ba shi da wadar da zai a ce ya yanta a wurinsa, to sai a ce to naka rabon kai ya yantu, amma shi mai dukiya sai a sai da rabo tara, tunda yanzu a cikin rabo tara yake da shi.
وغير عالم.
Allah saka.
To in ko bai sani ba?
فعلى ربه.
A to wannan kuma ya yanta a wajen mai dukiya.
Allah saka.
وللعامل ربحه.
Kaji ma, to shikenan, wal amil ma, amil ma ta bari, sai ce to kai kaga ni ba ne tare ba ni taribar ya ce a kai da ka sayo min, a ce ai ban san ɗanka ba ne, ban san ko babanka ba ne na sayo. To tunda bai sani bai sayo, sai a ce to ribar sai ka bashi, amma ribar sa ta da ba ta yanzu ba. Idan ba wani da aka so shi a 100, za a sai da 120. To ba wai yanzu da cin yana da 10 ai a ciki ko, tunda 80 ne kuɗin aka so kaya aka sai 100, yanzu kuma aka je aka so bawa na 100, kuma yanzu za a sai da shi zai kai 120, kuma yanzu gashi an ce ya yantu. To yanzu ribar ta goman can asali za a bashi, ita ce 10 za a bashi, ba za a ce a bashi ribar ta yanzu ba. Ai shi ma zai haƙuri ko da gona ne. To alhamdulillah.
Wannan ce abin da aka ce za a ce.
Na'am.
Ai shi ma shi baya cikin magani.
Ai ba ne ce ba dai. Malam ba ne, Aliyu ne ce banda ƙaho. Na ci cai banda ƙaho, ina ganin ko ya ga shi ba wani abu ake zuwa a siyo a kawo a zuba ba ne, kawai zuwa ake ladan aiki ake bayarwa kawai. To shi dai ya ce ba a cikin da aka yi faɗa sai ya ce banda ƙaho. Na? Eh, duk wani ayyana cikin kuɗin kilala.
Zauna mana.
Eh, na ce ai dai a sa da ai kuɗin kilala, aikin kilala ne ko? Amma fa da ta ai ba dai harkar ciniki zai ba, ba wai kai ka rinka kiran gidanka ba ko kana kiran matarka. Na ce ba wai mutum ya rinka kiran gidansa ba, ya sa ne da kamar za ka ce harkar nan ta ciniki ana magana da abokan cinikin da ita ake yi. To ai kaga dole sai ya isa saboda a rinka magana da abokan ciniki, wannan ya duk sai a sa. Yawa kuma irin wannan duk wannan za a tunda za a tara hotuna, za a tura kaza, za a tura a gari, duk wannan sai a yi da kuɗin kirara.
Saka.
Na'am.
Kamar kayan ado na mata gwal misali, akwai wasu a kansa ne kuma akwai gidan mai kamata ya ce.
Na'am.
Kamar kayan ado na mata ba na sayarwa ba ne, amma na ado ne.
Eh.
Akwai zakka akai, kuma idan akwai gidan zai kamata a zama.
Ado ai ba zakatin nan ado ne. Na ce ai na ado ne, ba zakka kai ai. Inda ba zakka ko ai ba zancen kuma gidan na. To wane ne? Ina ne kai? Eh, 60 to. Biyar asa ko?
بحسب جميع الأنبياء.
A biyar asa ko ba shi ba ne? Asan marat izzal sahibiha kasa yasin nan.
نعم.
Asmarat izzal sahibiha Musa wa qad mahad in wa nasiri.
الحديث بتسليم جوائزه أصابهم ورجانا وهرنا شملي بتقرير مجيبي ومنتسب ومنتزم فيه ومنتزم وآله البار آل
In yi kasbina da kufufi min a gyara ne lusunal qana sakanan min al-idafi mahallin nurki bil kalimi. Fashaka shakawal jari ila al-qibani war rahami. Na'am. To wai da shi fa manzon Allah ya kafa sanda sai ta yaya. To yanzu a ka'idar ana zancen musulunci da an yi zancen sanda, ai ka san zancen annabi Musa ko? Shine ce izzal sahibiha, a izzal waye tafi da sahibiha shine annabi Musa. To shine wai to wato sai to shine wai abin da ke da ruwa ne, ka kawo abu sai ka kawo ta hikaya wadda za ta nuna abin da ka faɗa kansa. Tunda ya magana sanda sai kawo tari wannan, wato ba shine ba wai wannan ne nuna annabi za a sha annabi Isa ba da ya ce bil asa ba ka bi kai bil asa ismarat, manzo Allah ya kafa sanda ta ya, to sai ya ga akwai hikaya da ta faru akan sandan. An gane ko? Akwai hikaya da akan sanda, shine sai ya kawo ɗauko kisa annabi Musa ko ya kawo ta. To ai kaga wato abin da ake nufi da shine unwani, ka faɗi hikaya. In ka faɗi zance, ka faɗi, sai ka duba wata hikaya da ta faru ta abin da kake magana kansa, ko hikaya ko wani masalu ka faɗa don saboda ya dace da abin da kake magana kansa, shine ake da shi unwani kenan. To dai faɗi sanda, sai ga akwai a cikin tarihi akwai mabocin sanda, to sai kawo izzal sahibiya. To shine, to wannan shine ake kiran unwani kenan.
Saka.
Na haka na to hali, to haka na hali, to shi kuma wannan to shine tasiri, shine wannan na gaba, shine wanda zan faɗa yanzu. Shi kuma abin da yake tasiri, ka faɗa abu, da ka faɗa abu a san to za ka yi magana abu a ƙarshe. Duk wannan magana ne Ibrahim an san za yi magana zancen shiga wutarsa. Duk wannan magana annabi Yunusa an san za yi magana zancen haɗi kibi ya ɗaya shi. To wannan shine tasiri kenan. Da ka faɗa wannan an san za a yi magana wannan, da ka faɗa wannan za a yi magana wannan. To shine gashi nan ya ce gashi nan haka na ba daɗi da gogabawan addu'a gare shi ya same su wani ja min harin narimi. Kaga ai magana wutan nan ya tsaya ga kuna wuta, shine tasimi kenan.
Allah saka.
Shi kuma tadrizi, abin da ke tadrizi, ka faɗa abu guda ɗaya kamar ka jam kai masa jam'i da makarari, qurunun fi ru'usin fi wujuhin silabun fi silabin fi silabi.
Saka.
Kaga ai an maimaita labarin ko? Qurunun fi ru'usin fi wujuhin, ai silabun fi silabin fi silabi ne.
To shine tadrizi. To shi ma abin da ya ce a nan, ya ce shamli.
نعم، بتدريز مدحي.
Kaga rarraba ta da ƙawata yabo na fihi muntazimun, a nan yake tsaruwa, ya ɗira muntazimin fihi wa muntazimin. Kaga an tazimin an sake mai tashi. To shine mai da shine tadrizi kira balaga.
قالوا البحر.
Sai kuma tankiti.
نعم.
Shi kuma mai tankiti, ka faɗa abu, amma shi abin ba dan wata dalili da ka faɗe shi ba, to ba haka ya kamata ka faɗa ba. Kamar da Allah ya ce, sai ya ce wa annahu huwa rabbu shi'ra. Aka ce ubangiji manzo Allah, ubangiji shine ubangiji shi'ra. Ita shi'ra ba wata tauraruwa wace ake bauta mata? To ubangiji shi ubangiji shi'ra ne kawai? Ai ubangijin komai da komai ne. Aka ce abin da sai ubangiji annahu huwa, saboda akwai masu bauta mata ne. To ita ma dan shine ubangijinta, shine dalilin zai saka ba da ga ai rabbu kulli shay'in ne. To shi za gashi shi ne ake cewa yake shi ne tankiti kenan.
Saka.
Wa aluhu, Ya ce aluhun, alunsa albaharu, wanda su ne kogi, alun ne, ali ne in aka kiyasta su bi da ku bihim da bayan tafin su.
البحر. ففهموا تنكيت مدحهم.
Ka wato ko ka fahimci wato tankitin na mai yaban su. To sai aka ce wai alu, alinsa, sai aka ce albaharu, amma sai aka ce alun ne in ya kasbira da shi kamar kalwaye ne in an kiyasta da bai da kubihim. To ba ai cewa kiyasta da bayan tafin su, ai ya yake da suna, ai su ba su kyauta ne a koyaushe. To aka ce wai to ai to kyautar su kamar kalwaye ne, amma za a kiyasta da bayan tafi. To ai ba bayan tafi ba, ai su ba su bayan da komai da komai ma, ba ma sai tafin ba, ba mai bayan tafi ba, masu baiwa ne da kyautar da kowane irin abu ma. Ai an gane.
وكل وزارة له.
Sai kuma sai idrabi, shi kuma wanda ke cewa idrabi ko gashi nan.
نعم، مثل القناة سكنا.
Shi kuma wato shi kuma abin da ke cewa idrabi, shi kuma wato ya ke da suna, wato ya ke da suna wannan, ya ke da suna wannan baitin nan, wato a faɗi kalma, amma ita kalmar kamar da ya ce hatta iza sadaru wal hali sa'imatun min ba'da ma sallatul asyahu fil qimami. Hatta iza sadaru, sai ce wal hali sa'imatun. To da ya ce wal hali sa'imatun, ai abu da za a ɗauka, tunda an ce ba da ma sallatul asyahu, tunda an ce dawakai ta yi azumi, to in an ce salatul asyahu, ai sai a ce kan sakula kuma ta yi tsalla, tunda an faɗa an ce doki tana azumi ko. To shi ko a'a, to wannan shine idrabi kenan. Amma ana nufin bayan kan sakula suna ƙara ne, suna kakau kakau, ba wai cewa wannan cewa wal hali sa'imatun ɗin nan shi ya nuna maka cewa sai a ɗauka cewa salatul asyahu ɗin nan na sallah ne, shi ne abin da zai fara zuwa wajen ɗan adam. To shi ko ba haka ake nufi ba, ƙara ake nufi. Amma wannan abin da ya jawo saboda an ce ba wal hali sa'imatun ne, shi ne sai aka ɗauka cewa wannan shi ne zai iya bayuwa a ce wannan kan sakulan nan su ma sai a ce suna ƙara, sai a ɗauka suna sallah ɗin nan, sai a ɗauka ba sallah ba ne, ƙara ne. Shi ne ake sha da shi tasimi.
Allah saka.
Ake sha ake abin nan kai tauhimi kai idabi kai ake sha, shine idabi. To sai bait nasa shi ce gashi nan wa kullu me wa ya ce wara da hulusunal gyara ne, wara da hulusunal kana sun yi idafin lusuna ba alifin nan, lusunal kana, harshen kasausawa.
سكنا من الإداء.
Saboda nutsuwa don daga abokan gaba.
محل النطق بالكلم.
To sai ce ai lusuna din ba lusuna ida ba na tsini ba ne, na harshe ne. Shi ce ba halin digi kai ai harshe kenan ko, amma shi ma shi na sai tsini ne. To amma tunda ce mahallin digi, sai yanzu an gano cewa ashe lusuna din ba na tsini ba ne, na harshe ne.
وأدعو للثرى أجسام.
Shi kuma bai ke cewa idai kai baiti, amma baitin nan naka da kai sai ka ɗauko rabin baitin wani, ko ka ɗauko rubu'insa, ko ka ɗauko sulusinsa, ka sa a cikin naka baitin. To shine idai kenan. To ice gashi nan.
وأودعوا للثرى أجسامهم.
Sun ajiye jinkunan su ga daddansa ƙasa.
فشكت.
Sai ta kai ƙara jinkunan.
شكوى الجريح.
Irin kai ƙaran mara lafiya.
إلى الإقبال.
Zuwa gaggawa da horo kogo. To shi wannan shakawal jari irin iwanin baitin nan na Mutanabbi ne. Shi cewa iya ce wala tashku ila harqi fatujmitahu shakawal jari ila al-ibani war rahmi. Shi a can ya Mutanabbi haka ya faɗa. To sai shi kuma wannan Sai Abubakar bin sai ɗauko rabin baitin ya hada da nasa baitin. Shine ake cewa yayi ya yake da suna yayi idai, ya raba. Ka ɗauko rabin baitin wani, shi rabin ma ya ɗauko. Don ko ka ɗauko rabi, ko ka ɗauko sulusi, ko ka ɗauko rubu'i ka sa a baitin ka, to sai a ce kai idai. To shine idayin da yayi.
والبعل ماتوا من التوهيم.
Eh. To ba'ali sun mutu.
نعم، من التوهيم.
Saboda wahami.
وطرحوا.
Suka jefar.
نعم، السمر.
Kaga jajayen masu.
نعم، قد قبلتهم عند موتهم.
Ita ce ta fuskance su yayin mutuwarsu. Shi kuma abin da tauhimi shine to a tashi nan dai.
Saka. Ƙara lafiya.
Ah, Imam.
Alhamdulillah, ‘yan uwa masu kallon da sauraron mu daga nan zawiyar Sheikh Al-Sauri,
Ɗan sosa.
ƙara jaddada rahama gare shi. Yau
An tashi a duba.
Ranar 3 ga watan Sha'ban, hijira 1446, daidai da 2 ga watan 2, miladiya 2025, a zama na 170 daidai, a karo na biyu na saukar Mukhtasar Khalil da muka ɗauko muka saurari karatun na Mukhtasar Khalil, inda yau Injiniya Ali Sani Mai Hula Khalifa ya ja baki, Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara dalla-dalla kamar yadda aka ji. Yau mun ji ci gaba da hukunce-hukuncen kira a kamul kira, duk mun ji irin abubuwa da a yi da kuma wasu abubuwan da ba za a yi ba. Domin ji yadda ce yi fashin baki akan waɗannan darussa. Allah ya saka mata alkhairi, Allah ya ji ƙarshe wa Mai Hula, Allah ya baiwa wannan makaranta, wannan zawiya da makamantansu, Allah ya ba su magada da yawa albarka Alkur'ani. Sannan muka ji karatunmu na balaga, shi ma a zaman na 170. Yau mun ji wasu abubuwa waɗanda aka fitar mana da su a cikin waɗannan baitoci na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mimiya, kuma a ciki aka fitar da hukunce-hukuncen balaga. Yau mun ji al'unwan, sai ya bayyana mana menene al'unwan. Mun ji at-tashim, menene at-tashim, an yi bayani. Mun ji at-taqriz, shi ma an bayyana mana menene. Mun ji at-tankit, shi ma wani nau'i ne na balaga. Sannan mun ji al-irda, shi ma wani nau'i ne na balaga. A ƙarshe muka ji al'ida. Duk waɗannan abubuwa karatuka ne masu zaman kansu a ilimin balaga. Muna nanatawa, in ka san su, ka iya su, ka gane su, to lugal Arabiya in kana karantawa ka ji daɗi. In wani yana karantawa, in shi bai san balagar ba, bai san waɗannan hukunce-hukuncen ba, to kai ne kake ji ma daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ji daɗin mu muka karanta ko kuma wani ne ya karanta. Allah ya ba mu ikon jin daɗin. Shine ma'ana Allah ya ba mu fahimtar waɗannan ilmuka na fikihu da kuma balaga domin alfarmar Alkur'ani, don alfarmar shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa, a ci gaba da biyo mu a wasu darussukan a nan gaba insha Allah a Mukhtasar Khalil da kuma ainihin wato sharhin Uqudul Juman na balaga daga wannan zawaya mai albarka ta Shugaban Hula. Allah subhanahu wataala ya kara halifa lafiya, Allah ya ja kwana, sai Allah ya kara yalwar ƙirji. Yau mun ji injiniya ne, kan injiniya ne ya ja baki yau. Abin da nake ta so a yi ta yi injiniya. Kuma shine yau ya karanta larabci. Kun ji wannan Uqudul Jumanin babu wasali ya karanta. Eh, ba wasali. Na'am.
Civil engineer.
Eh, civil engineer ne. Daga muna godiya, Allah subhanahu wataala ya ƙara lafiya, ya ƙara yawaita magada na albarka Alqur'ani. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatiha, salatul Fatiha.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina.
Amin. Fatiha.
Alhamdulillah.
Fatiha.